A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan wa taimaka da addu'a da wasu dokokin da ake so a yi a majalisa, wanda masu ilimi suna gan cewa an yi waɗannan abin da ya shafi karɓi haraji na zai cuce mu yankin mu na arewa. Ai addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya kasanmu, Allah ya ba mu haɗin kai, kuma a gaya 'yan majalisar da sanatocinmu su mayar da hankalinsu abin da zai ma al'ummansu albarka da alheri. Mu muke da mutane yara wanda iyayen ba su damu da su ba, ba su saya sun koya masu sana'a ba, saya sun koya masu sun yi karatu sun koma nisa ba. Ka waye gari muna garwashin fitina nan, tunda yara matasa suna gan cewa ba su da abun yi ba, abin da ba su yi ba. Sarakuna roƙo Allah a dubi Allah gan yadda za a yi a gan wannan dokokin da zai kawo ta rayuwa komai shawarwari ake yi. A dubi wannan shawarar da aka kawo shi na yin wani haraji shine mafita kan al'umma ne. Duk abin da zai zo da hankali na kara kaya haka, kaya abinci, ai gyawo fitina ce. Tunda hukuma sun kawo dalilai mai yawa na zance ɗauki wannan tallafi mai, al'umma kuma sun gani daga baya gara ma a bar tallafi mai. Duk dukiyan da ake tura wasu gwamnoni ba a gan alamominsu illa mara himhula shi wasu daga gaske. Kudin da ake tura gwamnonin da yanda aka sara da fadara da su suka sara da za a yi amfani da shi a wajen noma a yankinmu da koyi sana'a na aikace zai fi da gine-gine da titina da abubuwan da ake mu a buƙatar mu yanzu yunwa kau da yunwa, ba yi gadoji da abubuwa ba da titi da ado ba. Wannan dukiyan da ake narke wanda za a yi dukiyan na yi waɗannan wuraren noman da muke da su da wuraren kiwo, wannan shi zai fi mana.